Wai waɗannan mutanen suna da hankali? An rauna mutane suna cikin yunwa ba za a ba su ba, yayin da ɗan majalisar jiha ko ɗan majalisar tarayya yana ɗaukar miliyoyin kuɗi, yayin da gwamna duk motsi yana ɗaukar miliyoyi a ƙasan teburin shi, miliyoyi na kyauta, a gidansa miliyoyi, an ajiye ma ɗarurukan miliyoyi wani security board. Yana abin da ya ga dama da kuɗin mutane. Numfashin shi kuɗin gwamnati ne, suturarsa kuɗin gwamnati ne, takalminsa kuɗin gwamnati ne, ruwan da zai sha kuɗin gwamnati ne, lafiyarsa da iyalansa kuɗin gwamnati ne, abincinsa kuɗin gwamnati ne, katin wayarsa kuɗin gwamnati ne, bil ɗin nefarsa kuɗin gwamnati ne, karatun 'ya'yansa kuɗin gwamnati ne, komai kuɗin gwamnati ne, amma a haka sai ya saci kuɗin gwamnati. Wasu irin azzalumai Allah ya haɗa mu da su, wasu irin kuraye ɓarayin da ba su da amfani a rayuwa Allah ya haɗa mu a matsayin gwamnoni da shugabanni. Wasu irin mutane ne wannan? Komai an yi muku amma sai kun saci kuɗin al'umma. Kuma ku sauka an rubuta muku kuna da fanshan ku miliyoyi duk wata, duk shekara sai an sake muku mota, kuɗin 'ya'yanku har ku gama. Dukkan godiya ta tabbata ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta, annabinmu, manzanmu, jagoranmu mai mana tarbiyya. Allah ka raya mu akan sunnarsa, ka ɗauki rayuwarmu muna bin tafarkinsa, ka tashe mu a cikin mabiyansa, ka shayar da mu alkausararsa, ka sanya mu cikin cetonsa da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi sa bisa kyautatawa har izuwa ranar tashin alƙiyama. Dan uwana masu girma, satittika da suka wuce mun fara magana akan sababai da suke sa Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya so bawa. Lokacin da muke magana akan yaya za ka zama masoyi a wajen Ubangiji Maɗaukakin Sarki, mun fara zaro abubuwan da ya kamata mutum ya riƙe domin Allah ya ƙaunace shi, ya so shi, ya kusantar da shi, ya sanya shi cikin waliyansa, ya zamanto duk maganar da zai yi za ta kasance akan turba, da aikin da zai yi, tafiyarsa da zamansa, tashinsa, shirinsa da zancensa, duk za ka ga lada yake samu domin yana tare da Allah. Daga cikin waɗannan abubuwan, musulunci ya zaburar akan amfanar da mutane da kuma biya musu buƙatunsu da taimakonsu. Wannan yana daga cikin manyan abubuwa da Allah Maɗaukakin Sarki yake so bawa, ya zamanto kai mai amfani ne ga mutane. Yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairun nas man yanfa'un nas. Mafi alkhairin mutane shine wanda yake amfanar da mutane. Ma'ana mafhumul mukhalafa, sharrun nas man yadurrun nas. Mafi sharrin mutane shine wanda yake cutar da mutane. Cutarwa ta kowane hali, amfanarwa ta kowane hali, bawa zai yi tunani to a cikin wanne kake? Shin kana daga cikin masu amfanar da mutane wajen maganganunka, wajen kasuwancinka, wajen shugabancinka, wajen mu'amalarka, watarin lamarurrukan na yau da kullum mutane suna amfana da kai? Yayin da kake ɗan kasuwa, wani amfani mutane suke amfana da kai wajen sauƙi da rangwame da suke samu a harkar kasuwancinka? Mai mulki, wani amfani mutane suke samu a mulkinka wajen sauƙaƙa musu da tausaya musu da musu adalci a tsakaninsu? Ma'aikacin gwamnati, wani amfani mutane suke samu wajen sahale al'amuransu da yin ba su gudunmuwa da taimakonsu? Ko kuma wata cutarwa mutane suke amfani? Kai ka tambayi kanka. Ban ce ka kalle ni ba, mu da cutar al'umma, amma mutum sai rinka kallon manya da wanda suke da mulki kawai. Kyale su wannan, da yawa daga cikin su daman halakakku ne kuma makamashin wuta ne, ba abin da za su yi da yawa daga cikin su. Kai dai tserar da kanka shine abin amfani. Me kai wa kanka na adalci? Me ka amfanar da mutane a sana'arka? Me ka amfanar da mutane a kasuwancinka? Me ka amfanar da mutane a aikinka? Me ka amfanar da mutane a matsayinka na ɗan sanda, soja ko DSS ko dukkan wani mukami mai ɗamara? Wani gudunmuwa kawa al'ummarka? Na alƙali ne kai, lauya ko lauya, Ɗan jarida ne kai ko ma'aikacin gwamnati, wani amfani kai wa mutane, ka taimaki mutane wanda za ka ɗaga hannu tsakiyar dare ka ce ya Allah, na yi wa al'umma kaza da kaza. Ya Allah, damar da ka bani ina da shago a kwanar dawaki, na taimaki kaza, ina da shi a singa, na saukar da kaza. Allah, damar da ka bani, ni nike da gona kaza, na yi kaza, na yi kaza, na biya masu aiki aikinsu, na fitar da zakka ga yadda ya dace. Wani irin ɗaga hannu za ka gaya Ubangijinka ka yi tawassali da amfanar da mutane da ka yi da damar da ya baka? Ko sai cutarwa, sai algus, sai zagin in ka buɗe baki yi da mutane ne, sai cuta in ɗan sanda ne kai ko soja ko alƙali ko lauya, manufarka kawai a aikinka na gwamnati ko ma'aikacin gwamnati ka samu kuɗi. Duk wanda za ka danne ka danne, duk wanda za ka cuta ka cuta, kai dai ka samu kuɗi ka ci abinci kawai, ka gina gangan jikin da za a turmasa shi a ƙasa, tsutsotsi da macizai da kunamu su bi, kuma a ɗaga ranka ya rinka shan masifa da bala'i. Damar da Allah ya baka na kasuwanci ko sai cutar da al'umma kai. Damar da Allah ya baka na mulki, wani amfani ka musu? Sai cutar da su da sace kuɗinsu da ƙara musu kuɗin mai da bala'i kala-kala. Ba ruwanka, Allah ya baka shugabanci. Kuɗin da aka aiko jiharka a matsayin gwamna ya ka sassauta al'umma? Kuɗin da aka aiko ƙaramar hukumar ka, mai kaiwa mutane? Wannan shine abin da Allah zai tambayi kowa, zai tambaye ni, zai tambaye ka, zai tambaye shi, zai tambaye su. Wallahi kowa sai ya yi magana da ubangijinsa, ba mai tafinta. Kowa haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kai za ka tsaya ka yi wa Allah bayani, ga ka gashi, babu wani tafinta. Ya ji da ya aiko ka duniya ya baka dama, wai me kai? Ka biya bukatun mutane? Ka taimaka mutane? Sanin wannan ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tanadi sahabbansa, ya tarbiyyance su akan ayyukan alkhairi da ayyukan da'a. Har ɗaya daga cikin sahabbai suka waye gari suna gani abinda ka mallaka ma mallakar kowa da kowa ne. Kayan su suka ɗauka kayan kowa ne, abincinsu abincin kowa ne, abin hawansu abin hawan kowa ne, al'ummarsu ita ce a gabansu. Duk abin da suka mallaka na duniya suna ganin na kowa ne a cikin musulmi, ba sa ƙyashi su isar da shi ga dukkan wani mabukaci, saboda sanin cewa damar da Allah ya baka sai ya tambaye ka. Fasatus'alunna yawma idhin anin na'im, sai an tambaye ku ranar tashin alkiyama dangane da duk wata ni'ima da ya baku. Abi Sa'idin al-Khudri ya ruwaito hadisi yace mun kasance muna halin tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ga wani mutum ya zo akan abin hawansa, sai zamanto yana ƙiƙibta ido, ya kalli hagu, ya kalli dama, ya kalli gaba, yana ta ƙibce-ƙibce, ga alama dai yunwa yake ji ko yana cikin halin ƙaƙanika. Ya ga taron musulmi da taron sahabbai, kawai ya kawo musu ɗauki, kuma da ya zo cikinsu ya ta waige-waige ko zai ga abin da zai sa a bakinsa. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya wa sahabbai huɗu ba, ya ce man kana ma'ahu fadlu zaharin, duk wanda yake da wani sauran abin hawa, shi yana kan doki akwai wani, yana kan jaki akwai wani jaki, yana da motar akwai wata mota, yana da babur akwai wani babur, yana da keke akwai wani keken daban, yana da rara, falya'ud bihi ala man la zahara lahu, to ya ba wanda bai da abin hawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi doka yace ya ba wanda ba shi. Wa man kana lahu fadlun min zadin, duk wanda yake da wani saura na abinci na guzurinsa, falya'ud bihi ala man la zada lahu, wannan sauran ya ba wanda baya. Domin Allah daman ya ce wa yas'alunaka ma za yunfiquna qul al-fadl, suna tambayan ka me za ku ciyar, Allah ya ce ka ce musu rarar abincinsu, duk abin da ka rage ka ɗauki iya buƙatarka, to sauran ya kamata ka sadar da shi ga al'umma ko menene. Abu Sa'id al-Khudri ya ce manzo Allah ya ambaci abubuwa da yawa na dukiya, mai abinci, mai kaza, mai kaza, mai kaza, hatta ra'ayina, hasar da muka ga cewa ai la haqqa li ahadin minna fi fadli, babu wani haƙƙi ga ɗayan mu in dai yana da raran abu, to ba haƙƙinsa bane, ya kamata ya kai wani. Dubu na wani a yau suke da rarar abinci, wani da shi da iyalinsa shekara 30 yana da abin da zai saya, amma ya ƙi ba wani ko kwanan shinkafa.
Wani yana da ya ajiye buhuna damummuka na gero da na dawa, buhuna na wake, amma bai iya ba kowa ko kaɗan, in ya dafa ma bai iya kaiwa wani. To ka duba abin da sahabbai suka ce, hasar da muka rinka tunanin babu wani saura na da yake wanda zai daga buƙatar mu ya zama haƙƙinmu, saboda sai mun bayar. Miliyoyin kuɗi, manya-manyan sututtuka, manya-manyan abinci, mutane suna kwana ana zuwa ana auna su ana yunwa ci. Mutum ya je asibiti a ce hanjinsa ne ya kulle saboda ya daɗe bai ci abinci ba. Ga mutane da kuɗi a bankuna, da kuɗi a gidaje, da abinci a sitittuka, da abinci a gidaje, amma ba za su juya dama da hagu ba su taimaki mutane. Wannan ba sa buƙatar soyayyar Allah, shi yasa ba su taimaka wa bayan Allah ba. Abu Huraira ya fitar da hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan gabbai na mutane a kowace gaba Allah ya rubuta sadaka. Duk ranar da rana za ta fito, ka saita ka daidaita mutane biyu sadaka ne. In za ka taimaki mutum ya ɗora, ka ɗora shi akan dabbarsa, ko ka ɗauki wani kaya ka zuba ma a mota ko ka tura mar, sadaka ce. Kai duk wani tafiya da za ka yi zuwa masallaci sadaka ne. Duk wata ƙazanta da za ka ɗaukewa mutane a kan titi, wani abin da yake cutar da mutane a hanya, sawa'un titi ne da ramuka, sawa'un titi ne an zuba ƙayoyi da ramuka da menene, ka zo ka gyara mutane su fice lafiya lau, to wannan sadaka ne, Allah zai baka lada. Wannan Imamul Bukhari da Muslim suka rawaito. Shi yasa zaka ga halifofi shiryayyu sun damu ƙwarai da gaske da biyan bukatun mutane da amfanar da mutane. Ka har ya kasance suna rubutawa zuwa gwamnoninsu da shugabanni. Sayyidina Umar ya rubuta Abi Musa al-Ash'ari ya ce cewa innahu lam yazal lin-nasi wujihun yarfa'una hawa'ijin nas ilaihim. Yace mutane fa ba su gushe ba, suna da buskokin buƙata wanda suke ɗagawa mutane. Abinda Sayyidina Umar yake nufi, da yawa akwai talakawa so suke a taimake su, da kaga yadda suke ɗaga ido su kalle ka a matsayinka na shugaba, a matsayinka na mai kuɗi, a matsayinka ka fita a mota mai numfashi, a matsayinka ka zauna a ƙofar gidanka mai kyau, a matsayinka wanda ka sa riga mai kyau, a matsayinka wanda jikinka mai kyau ne, talakawa suna ɗaga fuska zuwa gare ka. Fa akrim wujuhan nas, ya ce ka girmama fuskokin mutane ma, ba sai sun roƙe ka ba. Wani kallo ma in yama Allah ya san mabukaci ne kai, ka san mabukaci ne. Ku girmama fuskokin mutane, ba sai sun zo suna maula ba, ba sai sun zo suna roƙo ba. Duk wanda ka gani cikin buƙata ka bashi. A kasuwar ka san waɗanda tun da suka fito ba su da shago, ba su da kosisi, jarinsu ya tafi, ba su ci abinci ba, za su koma gida. Yana ta hamma, shi bai ci ba kuma an kusan tashi da kasuwa zai koma gida. Ka kirawo shi ka bashi na abin da za su sha koko da 'ya'yansa. Ka rinka lura da mutane da fuskokinsu domin ka taimake su. Ku girmama fuskokin mutane idan Sayyidina Umar. Wanda da ya zo ya tsaya ya zauna yana ta ma taɗi, kai ka san me yake so, ba kawai ka bi shi ba a yi ta taɗi kuma ya ƙyale sai an jima sai an jima. Da yawa daga cikin mutane sai mutane sun ƙasƙantar da fuskokinsu, sun tambaye su kuma su yi musu abin da la yusmin wa la yughni min ju'in, na je ka dawo gobe. Waɗannan ababe Sayyidina Umar ya ce ku kula da su a cikin mutane. Ya ce bi hasbil muslim da'if, ya isa musulmi rarrauna min al-adli, daga adalci, an yunsafa fil hukumi wal qisma, a yi mishi adalci a hukunci da kuma rabo. Duk wani talaka a raba arzikin ƙasa daidai. Mu babban musibar mu kenan, arzikinmu wasu yana hannun wanda suke ba su kai 5% ba. Kuɗaɗen da gwamnati take fitarwa duk wata, manya-manyan kuɗaɗe suna shiga aljihun wanda ba su da buƙata. Rarrauna mutane suna cikin yunwa ba za a ba su ba, yayin da ɗan majalisar jiha ko ɗan majalisar tarayya yana ɗaukar miliyoyin kuɗi, yayin da gwamna duk motsi yana ɗaukar miliyoyi a ƙasan teburin shi, miliyoyi na kyauta, a gidansa miliyoyi, An ajiye ma ɗarurukan miliyoyi wani security board, yana abin da ya ga dama da kuɗin mutane. Numfashin shi kuɗin gwamnati ne, suturarsa kuɗin gwamnati ne, takalminsa kuɗin gwamnati ne, ruwan da zai sha kuɗin gwamnati ne, lafiyarsa da iyalansa kuɗin gwamnati ne, abincinsa kuɗin gwamnati ne, katin wayarsa kuɗin gwamnati ne, bil ɗin nefarsa kuɗin gwamnati ne, karatun 'ya'yansa kuɗin gwamnati ne, komai kuɗin gwamnati ne. Amma a haka sai ya saci kuɗin gwamnati. Wasu irin azzalumai Allah ya haɗa mu da su, wasu irin kuraye ɓarayin da ba su da amfani a rayuwa Allah ya haɗa mu a matsayin gwamnoni da shugabanni. Wasu irin mutane ne wannan. Komai an yi muku, amma sai kun saci kuɗin al'umma. Kuma ku sauka an rubuta muku kuna da fanshan ku miliyoyi duk wata, duk shekara sai an sake muku mota, kuɗin 'ya'yanku har ku gama duk akan gwamnati. Wannan wani irin kashin dankali ne? Wai waɗannan mutanen suna da hankali, waɗanda suka tsara wannan dokoki? Ku ji abin da Sayyidina Umar yake nufi, yake faɗa, ku yi wa talakawa adalci wajen hukunci da rabo. Rabonmu ba daidai yake ba. Malamin makaranta da zai je a bashi 30,000, 70,000 ɗinsa shekara ɗaya da wani abu ana ƙiƙiƙaƙa, a kai ma albashi ya kai 70,000 kawai. 70,000 mecece a ƙasar nan? Har yanzu da 70,000 bai iya sayan buhun shinkafa. Har yanzu da 70,000 masara yanzu ne sabuwa ta fito ake cewa 60,000, canjin 10,000 zai samu. Ta yaya mutum zai rayu? Komai ya tsefe. Shi yasa in Allah ya haɗa ka da azzalumai ɓarayi, kawai ka koma ga Allah malam. Duk wanda yake Najeriya talaka ya koma ga Allah, ya tabautar Allah, ya zira ido. Wallahi Allah ba zai ƙyale wannan abun ba. Allah bai ƙare zalunci, akwai ranar ƙin dillanci ko a duniya ko a lahira sai mun gani. Duk wanda ya fantama ya buɗa shi da iyalinsa da kuɗin al'umma sai ya yi bayani ko a duniya ko a lahira, sai Allah ya tambaye shi. Domin ba wani azzalumi da zai tsere. In da azzalumai suna tserewa ba hukunci a wajen Allah, ai da kowa sai ya zama ɗan fashi da makamai dan yayi kuɗi, kowa sai ya zama ɓarawon gwamnati, da duk sai mu riƙe bindiga. Amma me yasa muka ƙyale? Saboda mun san akwai ranar ƙin dillanci. Gara talaucin duniya da musibar lahira, gara rashin duniya da rashin lahira. Wannan shine kawai yasa musulmi yake zira muku ido, yake haɗa ku ga Allah. Kuma ku ji tsoron addu'ar talakawa duk dare. Kuma muna nan muna yi duk dare, duk sallah sai mun ce ya Allah, duk wanda ka bashi shugabancin mu ya takura mana, Allah ka takura mishi, ka matsanta mishi. Duk wanda ka bashi shugabancin mu ya sauƙaƙa mana, ya Allah ka sauƙaƙa mishi. Muna ta wannan addu'a. Kuma ba za mu gushe ba muna mugayen addu'o'i ga dukkan azzaluman da suka hana mu jin daɗi a Najeriya. Za mu ta haɗa ku da Ubangiji. Mun san Allah ya fi ƙarfinku kuma yana da yadda zai yi da ku. Shi yasa Umar ɗan Khattab lokacin da in zai aikata, zai tura shugaba, yana rubuta musu wasu sharaɗai. Abin da yake cewa shugabanni, la tarkabu birzunan, kada ku sake ku hau jajayen manyan dawakai na alfarma, kada ku sake ku hau, domin alkhailul birzuni shine khailul turki. Akwai wasu manya-manyan dawakai na Turkiya. Kamar yanzu ka ce kada ku sake ku hau manya-manyan jifa-jifai, kada ku sake ku hau manya-manyan motoci kuna yawo. Na ma Sayyidina Umar zai zo yanzu ya ga yadda gwamnoni da 'yan majalisu suke yawo, ya ga mutum ɗaya da kwamboyi na motoci mota 100 da mansu da komai a ajihun gwamnati tana bin sa, mutum ɗaya tar dan gwamna ne shi ko dan wani abu, mota 100 tana bin shi. Yana cikin lafiyayyen Lexus ta ƙarshe, bullet proof, amma a baya akwai guda 5 empty tana bin shi da manta, wai kai ɗaya ta samu matsala ya dawo ya hau. Kuma wannan gwamnan da yake yawo a cikin gari da waɗannan motocin da jiniya, akwai wanda ₦100 yake so ya sha koko, ya sha koko a mutanensa bai da shi. Sai na Umar ya ce ala la tarkabu birzunan, kada ku rinka hawa manya-manyan ababen hawa na alfahari.
Ya ce wala ta'kulu naqiyan, kada ku sake ku ci rinka cin abinci mai daɗi, tataccen abinci wanda ya fi kowanne daɗi. Ya ce na hane ku, kada ku rinka cin wannan abincin. Wannan fa gwamnoni ne Sayyidina Umar yake wa wasu ci, sharaɗi ne yake sharɗanta musu. Wala talbasu raqiqan, kada ku rinka sa tufafai masu kyau masu tsada. Wala taghliqu abwabakum duna hawaijin nas, ya ce kada ku sake ku rufe ƙofofinku akan buƙatun mutane, ku bar buƙatun duk mai buƙata ya zo ya muku bayani. Fa in fa'altum shay'an min zalika, sai na Umar ya ce in ko kuka sake kuka aikata abu kaɗan daga cikin waɗancan abubuwan da muke ambata, kuka hau manyan motoci da kwamboyi mota 50, 40, 20, 100, Lexus bullet proof masu tsada, kuka rinka yawo da jiniya, kuka koma kuna cin abinci mai daɗi kala-kala, kuka bar talakawa, ko koma kuna sa tufafi ado. Gwamnoni da sarakai ka duba yanzu yadda suke ado da kuɗi, mutum ya fito da suturar miliyan 20, miliyan 10 a cikin zuciyarsa, a cikin sa yasa alkyabbarsa da takalmansa da zobansa da agogonsa da wayarsa, in ka haɗa zai baka miliyan 10 ko sama da haka. Wa yake burgewa? Haka suke yawo da ɗanyen boyal. Kuma duk gwamnati, duk wanda ya sa rigar baka sake ganinta, ya cire ta, ba a maimaita riga, kullun sabuwa. A yi kala 100 a ajiye, a tafi a tafi a ta kai ƙarshe, a yi wata kala 100 a ajiye, haka ake ta tafiya. Ya ce wala ta'kulu naqiyan, ji abubuwan da suke cewa. Kuma wane ne ma zai je ya kai kuka? In kuka aikata haka kuka rufe ƙofofinku, ba wanda zai kai kuka wajenku. Kuka aikata waɗannan, fa in fa'altum shay'an min zalika, yace faqad hallat bikumul uquba, to ku sani uqubar Allah za ta sauka a ban ƙasa. Wata uquba ce yanzu ba mu gani ba. Sai na Umar haka yake sharɗanta shugabanni, matuƙar kuka yi haka to uqubar Allah za ta sauka ta game kowa da kowa. Wata uquba ne ba mu gani ba na talauci, wani uquba ne na bandik, Boko Haram, 'yan fashin daji, gashi nan uqubobi kala-kala, saboda babu wani adalci a cikin al'umma. Summa yushayyi'uhum, sai Sayyidina Umar kuma ya raka su, sai ya je bakin gari sannan ya ƙara tsayar da su, ya faɗa musu gargaɗi, ya ƙara musu gargaɗi, ya ce kada ku bambanta a tsakanin mutane, kada ku kalli mutane dangane da jinsinsu ko yarensu akan shugabanci, kada ku sake a kawo mun kukanku. Duk talakan da ya fito ya zo Madina ya kawo kukanku, sai na yi maganinku. Haka ko Sayyidina Umar ya yi a aikace. Wani yaro a Misira, gwamnan Misira, ana tsere da ɗan gwamnan Misira da yaron. Yaron dokinsa ya tserewa ɗan gwamna, aka kirawo shi aka ma bulala 10. Don me dokinsa zai tsere wa ɗan gwamna a matsayinsa na talaka ba kowa ba? Mutumin nan talaka ya tashi tun daga Misira sadda ya zo har Madina, ya samu Sayyidina Umar, ya ce ya Umar, na kawo kuka, na yi tsere da ɗan gwamna, na tsere mishi, ban ji ban gani ba, kawai an mun bulala 10 an zazzage ni. Sayyidina Umar ya ce a rubuta taƙida, gwamnan nan na Misira da ɗansa su zo. Gwamnan da ɗansa suka zo, Sayyidina Umar ya ce maimaita, ya maimaita, ya ce haka aka yi, ya ce gwamna ya ce ban sani ba, amma haka aka yi ga shaidu. Sayyidina Umar ya ce kwanta ɗan gwamna, ku yi ma bulala 10. Aka ma bulala 10, ya ce gwamna saboda kai ɗanka har yasa aka wa wani bulala, kwanta kai ma a ba bulala 10. Wanda ya kawo ƙara ya ce ya amiral mu'minina, an daki wanda ya dake ni, ba sai an daki gwamna ba. Sayyidina Umar ya faɗi wata maganarsa wadda ake rubutawa da zinariya, mata istaba'attumun nas, yaushe za ku bayintar da mutane? Mata ista'abattumun nas, yaushe za ku bayantar da mutane? Walaqad wulidat ummahatuhum ahrara, alhali iyayensu sun haife su ƴaƴa kuma da su bayi. Haka Sayyidina Umar ya ce, har yaushe?
Wannan fa shine Sayyidina Umar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in Allah yana nufin bawa da alkhairi sai ya amfani da shi. Suka ce ta yaya bawa Allah zai amfani da shi ya yi aiki da shi? Ƙala sai ya datar da shi a aikin alkhairi. Sai zamanto kai kullum alkhairi kake, baka cikin wayancan macutan maha'inta. Kai taimakon mutane kake a yau, taimakon mutane kake a gobe, ya za ka agaza mutane, baka cutar da kowa, kana amfanar da mutane. To wannan babban dalili ne na kana cikin waɗanda Allah za su soka. Allah ka sanya mu cikin bayinka wanda kake so. Allah ka datar da mu da abin da zai faranta mana rai duniyarmu da lahiranmu. Allah ka kare mu, ka kare addininmu, ka kare mutuncinmu ya zal jalal wal ikram. Allahumma astur auratina wa amin rawatina. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma a'izz al islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wansur ibadaka al muwahhidin. Allahumma ya hayyu ya qayyum ya hannan ya mannan. Allahumma aminna fi awtanina. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم سهل لنا أمورنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يخشاك ولا يرحمنا يا ذا الجلال والإكرام يا من هو على كل شيء قدير. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. وقوموا لصلاتكم يرحمكم الله.
A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.